Barkanmu ‘yan uwa da shigowa wannan shiri na darasi na farko akan ainihin Office Suite, wato abin da ya shafi ainihin Microsoft Office. So a wannan darasi da za mu yi gabaki ɗaya za mu tattauna abubuwa ne masu muhimmanci da suka shafi na ɗaya Microsoft Word, na biyu Microsoft Excel, na uku Microsoft PowerPoint. Wa'innan guda ukun su za mu fara maida hankali a kai gabaki ɗaya, mu duba wasu kuma daga ainihin wannan. So wannan karatu ne da za a gabatar da shi ga ainihin wa'inda suke ƙasa, wato wa'inda suke cewa beginners, ‘yan koyo. To darasin nasu ne, da wasu in ka ce ainihin su yi operating system ko kuma ainihin za su shiga cikin office ɗin nan su yi wasu abubuwa, ba su san su ba ƙwarai da gaske. So wannan darasi naku ne. So a darasin mu na yau za mu ce Microsoft Word shi za mu yi ainihin wannan. To farko dai za a koyar da ku yanda ake creating folder a sauƙaƙe. Shi ne a nan tsakiyan ainihin desktop ɗin za ku tadda duk wa'innan abubuwan da kuka ga ana kiransu icons. Wa'innan icons ɗin gabaki ɗaya suna nan a desktop, nan shi ne desktop. Wato abin da ke faruwa shi ne duk wa'innan an maida su sun zama ainihin graphical user interface wanda za ka iya gani kai clicking ya buɗe. A da ba ka iya shigowa cikin nan ba irin system da muke da su a da, sai dai ka rubuta code ta ainihin MS DOS, idan za ka rubuta code da zai kai ka cikin ainihin ya buɗe maka file ɗin da kake so ka buɗe, amma ba za ka iya ganin icons haka a nan ba. Amma Microsoft sun zauna sun yi aiki, sai suka fito da komai suka maida shi ya koma graphical user interface wanda mutum zai iya zuwa ya gani ya yi clicking, in ya yi clicking ya buɗe masa ya kai shi inda yake buƙata. To yanzu farko za mu yi folder. Folder kamar akwati ne ko wata jaka, a ciki za mu tattara kayayyakin mu, files ɗinmu da za mu rinƙa yin aiki a kansu a cikin wannan folder ɗin, da darussa da me za mu rinƙa yi gabaki ɗaya. So yanzu idan na yi clicking, na yi right clicking a mouse, akwai clicking kala uku da ake a mouse: akwai left click, akwai right click, akwai double click. Wato right click shi ne kai clicking ta ɓangaren damanka, left click ka yi ɓangaren hagunka, double clicking shi ne ka yi sau biyu ya ba da kakak ɗin nan, shi ne ka yi left click. Saboda haka yanzu zan je new. A ɓangaren new, idan kuka je kuka buɗe new, za ku tadda ainihin ga folder a sama can. So wannan folder yanzu za mu yi clicking, muna clicking ga ya sa new folder 3. Akwai waɗanda ya buɗe min new 1 da 2 kenan, wannan sai ya bashi 3. Amma ni yanzu darasin da zan ce ainihin zan, bari in sa shi babban baƙi, darasi akan Microsoft Word. So wannan Microsoft Word na Microsoft Word ne. Idan mun gama shi muka zo darasi a ainihin wannan za mu ɗauki sauran. So yanzu zan yi double clicking, zai buɗe mini, ya buɗe min ainihin folder na, saboda ku duba can sama za ku gani sunan folder darasi akan Microsoft Word, sannan folder na yana ainihin desktop ne. So yanzu cikin folder ne zan yi right clicking. Idan na yi right clicking ƙara komawa, tunda na yana nuna option ne saboda ina da ainihin Windows 11 ne. To a nan zan ƙara komawa new. Idan na koma new zan ga Microsoft Word a nan, ga Microsoft Word nan, sai in ɗauka. So shi wannan shi ne darasi na ɗaya. Zan yi typing darasi na ɗaya, wato darasi na farko kenan. Yanzu ina da ainihin a cikin folder na akwai ainihin Microsoft Word. Yanzu in na fita daga ciki gabaki ɗaya na kulle, zan ga ga folder na a nan wajen. Da na buɗe folder zan ga darasi na ɗaya, ga nan kuma Microsoft Word ne. Idan na yi double clicking ɗin shi zai buɗe min Microsoft Word. To yanzu zai kai ni environment na ainihin Microsoft Word. So a wannan environment da za ku gani akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu san su. Farko idan mun duba sama, idan muka duba sama, a saman akwai abin da za mu iya gani kala-kala da za su amfanar da mu. So na farko can ƙololuwa za ku tadda ga file nan, wannan ana kiransu tabs, sunan su tabs, wato akwai file tab ga nan, ga home tab nan, ga insert tab nan, ga draw tab nan, ga design tab nan, ga layout tab nan, reference da mailing da review da ainihin view da help. Duk wa'innan tabs ɗin, ƙarƙashin kowane tab yana da ainihin ribbons. Su ribbons ɗin nan su ne ainihin kaman ƴaƴaye na ainihin da zaka dangwala ka zartar da duk wani abu da kake so ka zartar a cikin ainihin tab ɗin. Misali idan muka zo insert, ina clicking insert zai canza, shi kuma ga abubuwan da ya ƙunsa nasa da zaka iya clicking kowanne ka zartar da abin da kake so. Idan na zo draw ne, shi ma ga na drawing tab ɗin shi, abin da ya ƙunsa ga su nan kala-kala. Har ila yau idan na zo design, ga na design, shi ma ga abubuwan da ya ƙunsa, saboda in ina so in designing page na ne ko wani abu.
Na layout a nan wanda zai bani inda zan duba ainihin page na ɗin, ta yaya nake so in ƙara girman pejin ko ta yaya nake so in rage pejin. Sannan reference shi ma ga nashi, mailing ga nashi, review shi ma ga nashi tab ɗin, view ga nashi tab ɗin, sai a ƙarshe help idan mutum yana buƙatar ainihin wani abu da ainihin wanda yake so. So bari mu je cikin file tab ɗin nan. Idan muka je ɓangaren file tab a nan na file, so a sama za ku ga yana ainihin home, ga new. Wannan new ɗin kai clicking za ka iya creating sabon wani page. Mu pejin mu kun sai mun sa mishi darasin Hausa, amma da na yi clicking wannan new, kaga ya kawo wani blank page. A ƙarƙashin blank page kuma ga wasu pages nan, su ake kira ainihin customized pages, wato pages ne da aka riga aka yi designing, wanda idan aikin da kake so ka yi yana da alaƙa da ɗaya daga cikin waɗannan shafukan, za ka iya clicking kowanne saboda ka amfana da shi. Misali, ainihin kowanne da sunansa ma a ƙasa za ka gani. So saboda haka idan wasiƙa ce za ka yi designing wanda take da alaƙa da wannan, to kaga na riga na yi clicking wannan, da clicking wannan ya buɗe min shi. To za ka tarar ga ya bani ga inda zan sa title ɗin na sama ɗin, ya bani newsletter title in sa a wajen, story na da zance na da komai, everything da zan sa. Ga an riga an min designing, kawai shigar da bayanai na da nake da su zan shigar cikin ainihin wannan. Wanda ba shi nake so ba zan fita, tunda already nawa ina da shi. Ya ce ya saving, na ce a'a, kar ya saving. So ga nawa nan dai inda nake. Kar a manta a cikin ainihin file nake. So har ila yau a cikin file ɗin nan idan kuka kalla, ga su nan kala kala daga cikin ainihin customized pages ɗin. Idan kana son blank document ne, shine na farko blank. Idan kai clicking zai baka da blank. A nan wajen open zai buɗe maka ne. Idan ya buɗe maka, zai buɗe maka folder, saboda a gefen open ɗin za ku ga kamar ɗan abu na iri na folder, wato wace folder kake so ka buɗe, zai buɗe maka folder in akwai abubuwa da ke ciki za ka yi ainihin wannan. Wannan information zai baka akan ainihin wannan, akan file ɗinka. Sannan wannan in za ka yi saving ne, nan za ka danna za ka yi saving. Sannan kana son save as, in kana so ka bashi wani suna kuma na daban kenan. Idan kai save yana nan file ɗinka, amma in ka je save as yanzu zai ƙara creating wani file ne daga cikin wannan file ɗin naka, sai ka bashi sunan da kake so. Ga printing, ga sharing, ga exporting, duk waɗannan suna ƙarƙashin ainihin file. Bari mu fita daga cikin ainihin file. Idan mun zo home, wanda shine mafi yawan aikin da za mu yi a cikin form, home za mu yi. So a gefe na farko a cikin home inda za ku gani nan, za ku fita daga inda paste, ga almakashi na cut, sannan kuma ga na ainihin copy, gabaki ɗaya duk gashi a cikin nan gefen suke. Wannan da ake ganin su gabaki ɗaya ana kiransu ainihin quick access tabs, wato tab ɗin shi quick access tab ne, sunan tab ɗin nan kenan, quick access tab. A ƙarƙashin ribbons ɗin nan gabaki ɗaya kai ke sakawa a ciki, saboda idan na yi clicking nan wajen nan zan iya customizing in zuba duk wasu abubuwa da kake so ka ringa amfani da su yau da nan da nan. To su za ka iya sanya su shigo cikin nan, wanda in ka tashi amfani da su ba sai ka sha wahalar nema a wani gu ba, za ka zo ne direct kawai sai ka yi clicking, sai ka zartar da abin da kake so. Misali, for instance, idan na rubuta ainihin malam, sorry, na rubuta malam haka, kar a manta duk wani abu da zaka zartar ma wani rubutu da kai sai kai highlighting. Idan da zan zo wajen wani almakashin nan, in na clicking almakashin nan ya yanke shi kenan. Amma da zan zo wajen wannan nace paste, zai kawo mu. Idan na ƙara cewa paste zai ƙara saka mu. In na ƙara cewa paste zai ƙara saka mu. In na ƙara cewa paste zai ƙara saka mu. Saboda menene? Na riga na kwafo shi, yana cikin ƙwaƙwalwarsa. To duk sanda na sa shi zai riƙa wannan. To in kana da pasting kawai da abu aikin da zaka rinƙa yi, zaka yi amfani da shi ainihin wannan. So na farko yanzu za mu fara ainihin formatting text. Abu na farko kenan da ya kamata mu fara gabatarwa a cikin darasinmu na yau. Idan muna so mu yi generating text, ban so sai na yi typing, zan je da equal sign, sai in je da rand, sai in buɗe bracket in kulle. Shi wannan abin da zai generate text ɗin da danna enter, ga ya kawo min text kyauta arha wanda zan yi amfani da shi. So wannan text ɗin ga su nan paragraph ne kala kala da nake da su. So paragraph na farko abin da nake so zan yi highlighting. In za ka yi highlighting kana da hanyoyi da dama, ko ka je da mouse ɗinka ka ja gabaki ɗaya zuwa ƙarshe kan document ɗinka ka yi highlighting, na ɗaya kenan. Ko na biyu ka zo haka farko ka danna shift ɗinka, sannan ka yi amfani da navigation keys ɗinka da ke jikin keyboard. Akwai navigation keys guda huɗu: ɗaya za ka yi sama, ɗaya za ka yi ƙasa, ɗaya za ka yi hagu, ɗaya za ka yi dama. To ni yanzu ƙasa zan yi, tunda na danna, sai ka danna shift. A wani keyboard ɗin za ka ga ba shift aka rubuta ba, an sa arrow ne da ya sama. Wani keyboard ɗin za ka ga an rubuta Latin. So kowanne aka rubuta shine shift. So idan ka danna shift ɗinka ka je da wanda ke yin ƙasa, kaga yana highlighting, ya mun highlighting. Ya koma yanayi baƙi haka ɗin shine yayi highlighting. To idan yayi highlighting shine zaka iya zartar da abin da zaka iya zartarwa. So abu na farko da nake so in yi a nan wajen shine, idan aka duba a cikin nan shine formatting ɗin text da za mu yi wajen font kenan. A wannan category na ainihin font, wato duk abin da ya shafi rubutu shi zaka iya zartarwa duk waɗannan abubuwan da ke cikin nan. Na farko ina so in ƙara girman, in canza yanayin rubutun.
Abu na farko da zan fara yi shine canza yanayin rubutu. Ya za a canza yanayin rubutu? Ga rubutu nan, kalan shi, sunan wannan font ɗin Calibri (body). To wannan ainihin font ɗin nake so in canza. To idan zaka canza font ɗin nan, idan ka danna ya buɗe maka ƙasa, kana zuwa da cursor ɗinka yana yawo yana caccanza maka layin, kana kallon shi, rubutun na caccanzawa yana baka ainihin wannan. To saboda haka bari in tsaya a Algerian ɗin nan saboda font ɗin ya nuna cewa ba iri ɗaya ba ne. Kaga wannan da na yi highlighting shi kaɗai ya ɗauki wannan ainihin aikin da na zartar yanzu. To saboda haka mun gane yanzu zaka iya canza yanayin rubutu ta hanyar amfani da menene? Idan ka zo wajen font ɗin nan, in kai highlighting rubutu ɗin, ka zo wajen ainihin font ɗin nan, zaka iya zaɓar wanda kake so. Bari mu je paragraph na biyu. A paragraph na biyu kuma abin da nake so in yi, na yi highlighting ɗin shi, na yi highlighting paragraph na biyu. Idan na zo, zan zo ina so in ƙara girman rubutun ne. Yanzu zan ƙara girman rubutu, ina da hanya kusan hanya uku na ƙara girman rubutu. Hanya ta farko da nake so amfani, zaka iya clicking nan. Idan kai clicking nan, zaka riƙa tafiya da cursor ɗinka, zai riƙa ƙara maka girman rubutu. Bari in ce ya bar shi a 22, kaga rubutun ya kai 22. In na ce ya bar shi a 20, ga 20. In na ce ya bar shi a 18, ga 18. In na ce ya bar shi a 16, ga 16. In na ce ya bar shi a 14, ga 14. So wannan ba ita nake so in amfani da wannan hanyar ba. Idan ka riƙe ainihin a keyboard ɗinka shift da control, ka riƙe su a lokaci guda, sai ka duba sign na greater than sign, kana danna shi zai riƙa ƙara girman rubutunka. Ga rubutuna na girma. Idan na je da less than, zai riƙa rage mun girman rubutun. Ga nan less than nake amfani da shi, rubutuna na komawa ƙanana. Wato da zaran ka ƙara greater than, in dai ka riƙe shift da ainihin control ɗinka, control key da shift ka riƙe, kana ƙara da greater than sign yana ƙara girma, kana amfani da less than yana rage girma. So saboda haka yanzu ina so bari in bar shi a ainihin ɗan ƙarami saboda na riga na amfani ya koma font ɗin ya koma size 5. Abu na gaba da nake zuwa shine wannan paragraph na gaba. Shift da wannan na yi highlighting paragraph ɗin, amma wannan abin da nake so in sa masa, zan zo ƙasa bayan na gama da sama ɗin nan a cikin wannan category na nan. Wata hanya ta ƙara girma ga ta nan, ita ce ainihin wannan A ɗin. Idan yanzu zan danna wannan A ɗin da ke tsaye a nan wajen, zai iya, bari ko da yake bari mu fara ainihin wannan kafin ɓangaren layin nan. Yanzu ina so yayi kauri sosai, zan sa bold. So wannan B da kuka gani, in na danna B shi ne zai maida min ya koma bold. Wato kaga ya ƙara baƙi, ya ƙara kauri, shine bold. Shi kuma wannan B ɗin ka danna ta, ita za ta baka. Amma in kana so ka yi amfani da shortcut shine control da B, ka danna control ɗinka sannan ka dangwala B. In ka danna B zai baka bold. Idan kuma ƙara maimaitawa zai cire maka bold ɗin. So saboda haka wannan paragraph ɗin mun yi bolding ɗinta kamar yadda za a iya gani. Sai paragraph ta gaba. Wannan paragraph da nake ita kuma, abin da nake so, ina so in maida ta italic. Italic shine ɗan karkace. So shortcut da zan yi shine control I. In danna control da I a lokaci guda, zai ainihin karkatar mun da ita ta koma italics. Na ga dama kuma zan je in clicking I, ga yana a gaban B. Ina clicking I, za ka ga rubutun ya ɗan yi slanting, ya ɗan karkace gaba ɗaya, kamar an ɗan yi wani design a jikin rubutun. Sai paragraph ta gaba ita kuma, shi wannan ina so ainihin underlining ne, in sa mai layi a ƙarƙashin shi. To in ina so in sa layi a ƙarƙashin shi wannan paragraph ɗin, so abin da ya kamace ni shine in je in ce control U. In na danna control U zai mun ainihin underlining. Idan ko ban danna control U ba, zan iya zuwa nan in zaɓa in ce ainihin underline. In na danna nan ya bani ainihin underline, amma a ƙarƙashin nan idan na buɗe gabaki ɗaya, zan iya zaɓen irin layin da nake so ya kasance a ƙasa. Idan na duba nan ga layuka kala kala, in na sa wannan zai ba da layi mai dash dash ne. Idan ina son layi mai haka ne zai bani. In layi mai zigzag nake so, zan sa layi mai zigzag. Ya danganta da irin layin da nake so ainihin wannan. In kuma ina son more lines ne, zan sa ainihin more underlines ɗin saboda ya bani wasu. Saboda haka bari mu je misali mu ɗauki wannan mai zigzag ɗin, shi zai sa mana a ƙarƙashin rubutu. To har ila yau ba mu gama ba, amma rubutun mu ya ƙare. Saboda haka yanzu zan ƙara zuwa da equal sign, zan je da rand, in buɗe bracket in kulle, na danna enter, zai ƙara bani wani sabon rubutu. So saboda haka bari in je can sama in fara, saboda na san cewa yanzu ina ƙarƙashin ainihin ɓangaren line ne, underline, wanda underline ga nan. To saboda haka ga nan na zo nan. So idan na zo na farko, abin da nake so in zartar yanzu shine, abin da nake so shine a nan wajen ina so ainihin in highlighting rubutuna. Bayan na yi highlighting rubutuna, na yi highlighting ainihin paragraph ɗin da nake so in zartar mata da wani abu da nake so in zartar. So abin da nake so in zartar a nan shine shi text ɗin nan da na yi rubutu nawa da shi nake da shi yanzu. Ina abin da nake so masa shine ina so wannan text ɗin ya zamana cewa ainihin in canza mai, in bashi wani daga cikin ainihin gradient fill ko kuma wani abu, in canza yanayin rubutu. Wannan A ɗin da take da ɗan shadow a gefenta, ita za ta baka dama ka zaɓi irin design da kake so a rubutunka da kalan da kake so rubutunka yayi kyau. Saboda haka na sa ma wannan kamar yadda za a iya gani, gashi nan ainihin a nan. To saboda haka zan ƙara komawa sama in je paragraph na gaba da nake da ita. In na sa control shift haka na zo ƙasa, Har ila yau na yi highlighting. Amma wannan karan abin da nake so in yi shine rubutun da nake da shi, shi nake so in sa wa kala. Idan na yi haka gabaki ɗaya na zo rubutuna, in na ɗauki ja zai bani ja, in na ɗauki yellow, in na ɗauki green zai bani kalan green, in na ɗauki blue zai bani kalan blue, in na ɗauki dark blue zai bani, in na ɗauki duk gasu nan nau'o'i na rubutu kala-kala da nake so kala. To bari in ɗauki wannan kalan in sa ma wannan rubutun, shine ƙarƙashin wannan A ɗin da kuke gani ita ce. Sai abu na gaba shine idan ina so in sa ma ainihin rubutuna, ina so in sanya masa ainihin fill. Idan aka ce fill a rubutu shine in yi highlighting text ɗina. Idan na buɗe nan wajen gabaki ɗaya za ku tadda ya yi highlighting, ya sa min kalan da yake so gabaki ɗaya ya yi highlighting wannan rubutun. Idan misali rubutu kana da rubutu da ke da muhimmanci kana so ka yi highlighting, ya zamana cewa duk sanda ka zo kana gabatar da abu ya nuna maka ga nan wannan saboda muhimmancinsa, to za ka iya sa mai highlight. Idan ka sa mai highlight, to za ka tadda ainihin ga highlight ɗin na tare da shi. Saboda haka yanzu za ka tadda wannan paragraph ita mun sa mata highlight. Bambancin tsakanin wannan paragraph ɗin da wancan, wancan rubutun ne, text ɗin ne gabaki ɗaya ya koma blue, wannan kuma a'a, paragraph ɗin ne gabaki ɗaya aka yi highlighting ɗinta, kamar yadda za ku iya gani da idonku. Saboda haka wannan ɗan pencil ɗin da kuke gani shine na highlight gabaki ɗaya. Zai highlighting text ya baka kalan da kake so ka sanya wa text ɗin nan, shi zai baka ainihin wannan. Bugu da ƙari har ila yau, idan muka duba zan yi highlighting paragraph ɗin nan, in na yi highlighting so ina so ita ma in zartar mata da wani aiki. Amma abin da nake so shine paragraph ɗin ina so duk ta koma babban baƙi. So idan ka yi rubutu kana so rubutun ka ya koma babban baƙi gabaki ɗaya, idan ka zo wajen wannan ga A ƙarami da A babba, so wannan A ƙarami da A babba ya fita daga cikin highlight ɗin. Bari in ƙara highlighting saboda ba ka iya zartar da wani formatting ba sai ka yi highlighting. So in na zo wannan A ƙarama da wannan A babba ɗin, idan na yi clicking, in na mai da shi nan wajen, za ku ga zai mai da shi capital letter, wato upper case. Da na sa kun ga duka ya zama babban baƙi gabaki ɗaya wannan paragraph ɗin. Sannan har ila yau idan na zo ƙasa gabaki ɗaya, in na ce lower case, duk ya koma ƙaramin baƙi wannan paragraph ɗin. Sannan har ila yau idan na zo na ce ainihin capitalize each word, duk kowane word da ke cikin jumlan zai mai da shi capital letter. Sannan har ila yau idan na ƙara zuwa na ce masa ainihin abin da nake so shine ya toggle. Idan na ce ainihin ya toggling case gabaki ɗaya, shine ga yanda yake toggling za ku gani. Shine farkon word zai mai da shi ƙaramin baƙi, sauran word ɗin ya zama capital letter. Duk wani word zai fara da ƙaramin baƙi, sauran word ɗin ya zama ainihin wannan. To kaga ya yi toggling ainihin kowane case kenan. Saboda haka bari in bar shi a toggle, shi ɗin zai fara fito da bayanai da sauransu masu muhimmanci. So a nan ƙasa saura mun guda ɗaya da ya rage. To ita wannan paragraph ɗin ita ma bari in highlighting ɗinta. Idan kuka ga can ƙasa ga wata ƙatuwar A nan a sama nan, shine zai ƙara girman font wani gu na ainihin ƙara rubutu, tsawon girman rubutu da ainihin ƙanƙantarsa. Idan na yi clicking, kaga ya koma 12, yana ƙarawa, za ka ga yana komawa rubutu, wani hanya kenan na ƙara girman rubutu. Shi kuma na gefen shi shine na ragewa, za ka ga gashi nan yana rage girman rubutu kamar yadda za mu iya gani a nan wajen. So za ka yi haka ka ƙara girman rubutu, za ka yi haka ka ƙara rage girman rubutu. Idan muka yi haka ga nan muna ragewa muna ƙarawa. Sannan wannan shine na clearing duk wani formatting da ka yi, wato formatting shine duk abin da ka zartar. So za ka iya goge wannan formatting da ka zartar gabaki ɗaya akan duk wani rubutu da ka yi. Saboda haka idan na danna nan misali, shi wannan na yi highlighting wanda na yi formatting, kaga wannan akwai formatting a tare da shi. Wannan mai, bari in zo wannan mai toggle ɗin nan, rubutun nan da toggle highlighting. So bayan na yi highlighting, yanzu na zo na danna A ɗin nan, na danna wannan A ɗin da ke gefen nan gabaki ɗaya, to shi A ɗin nan aikinsa za ka ga kallo yana shi aikinsa gabaki ɗaya shine na duba format ɗin da ke tare da shi, amma format ɗin ta ɓangaren ainihin kala ɗin bari mu ga. So mun samu ainihin format ta nan da muka danna shi, kun ga inda asalin rubutun yanda yake, ga nan ya ƙara mai layi layi da ke tsakani. Bari mu ga. Idan na danna haka, bari mu yi highlighting, mun yi highlighting. Ok, to ga nan na ta zartarwa ainihin na clearing, ainihin na clearing, clear all formatting ne, duk formatting da aka yi, remove all formatting from the section, leaving the normal unformatted text. So na sa gabaki ɗaya, ga nan already dama na yi formatting ɗin, amma still in na sa ɗin ya min clearing formatting ɗin da na sa gabaki ɗaya. Yawwa, so ga nan in na dangwala, ga nan yana bin buttons ɗin amma bai cire min formatting ɗin da nake buƙata.
Ba matsala kuma, mu je gaba. So abu na gaba da muke da shi shine za mu mun wayannan section ɗin, duk wasu abubuwa da ke nan gabaki ɗaya mun taɓa su, saura wannan ainihin section ɗin. To a wannan section ɗin, misali, bari in typing ainihin wannan sunayen jihohi. Misali, bari capital letter shine Kaduna, Kano, Abuja, Lagos, Bauchi. So wa'innan ina da jihohi guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. So bari in highlighting wa'innan jihohin da nake da su. Idan na yi highlighting, in copying ɗinsu, saboda duk abubuwan da zan zartar, in zartar musu gabaki ɗaya a lokaci guda. Control C. Idan ina so in copy shine Control C, ko in je can in danna wannan Control V in paste, ya ƙara kawo min Control V in paste, ya ƙara kawo min Control V in paste, ya ƙara kawo min Control V in paste. So abu na farko da nake so in zartar, bari in je can saman rubutun da nake da shi. So a rubutuna na farko bari in highlighting. Na gaya muku baka iya zartar da wani abu sai kai highlighting a ciki. So na yi highlighting. So abu da nake so in zartar yanzu na farko shine bulletins, ana kiransu ainihin bullet. Idan na yi clicking nan wajen, zai bani ainihin bullet ɗin da nake buƙata. Kaga na ɗauki na farko, shine mai wannan ainihin design ɗin. So bayan ɗaukar mai wannan design ɗin, ga abin da ya bani. So the next thing, zan ɗauki ainihin na biyu shi ma. Idan na yi highlighting zuwa Bauchi, sai in zaɓi ainihin bullet ɗin da nake so in sa. A cikin bullet ɗin, bari in koma mai wannan circle circle ɗin. So na ɗauki mai circle circle ɗin, shi zai zartar masa. So idan na ɗauki na uku shi ma har ila yau daga cikin bullet ɗin. So a cikin bullet na uku ga nan, idan na je zan canza bullet ɗin. Idan na canza, zan ɗauki ainihin wannan, ga nan abin da ya bashi, bullet ɗin shi da ya bashi. So na huɗu shi ma zan ɗauki bullet ɗin in sa, so that bullet ɗin ya zamana cewa kowanne mun ɗan taɓa shi, mun ga ainihin me yake yi. So a wannan na huɗun gabaki ɗaya na ɗauki wannan na sa masa. Sai na biyar shi ma, ok, wannan bari mu ga Kaduna. Ok, ban sa ma sauran ba, ya kamata in highlighting a lokaci guda. So saboda haka wannan da na sa yanzun nan, zan ƙara maida shi ya zamana cewa ga wanda nake so nan, so kowanne ya ɗauka. Yawwa, Kaduna, Bauchi. So wannan na ƙarshe wanda shine wannan, shi kuma bari mu duba bullet ɗin da zan sa masa wanda ban taɓa shi ba. So idan na zo na yi clicking nan wajen gabaki ɗaya, shine ainihin wannan, na sa masa wannan. To za ku ga yawancin kusan bullet ɗin ga nan mun zartar musu, mun sassaka musu, sai wanda mutum ya zaɓa. So yawancin bullet ana sa shi ne cikin ainihin list ɗin da abubuwa da kai na list da ka jera su. Idan ka jera su, za ka iya sa wanda kake so. So har ila yau bari in ci gaba da pasting tunda ina da su sunayen. In ajiye na uku, na huɗu, in ajiye na biyar. So bari in ƙara komawa. So yanzu na gama da ainihin ɓangaren bullet ɗin can da na sa. So yanzu bari in je next, abin da ke gaba. So bayan na highlighting a nan wajen, za ku tadda gashi nan shi ma numbering ne. A nan zan sa musu number ne. Kaga inda nake none, babu ne. To idan na yi haka yanzu gabaki ɗaya ya sa musu automatic number a cikin abubuwa na list ɗina da nake da shi. So na biyu, zan iya canza wani irin nau'in number nake so in saka. Saboda haka ba idan na je nan wajen, ina clicking nan wajen gabaki ɗaya, za ka tadda wannan shi ma ga number ne, amma ya sha bamban da wancan, saboda wannan a gaban shi akwai ainihin bracket, wancan kuma ɗigo ne a gaba. So kaga ba iri ɗaya ba ne. So na uku har ila yau bari in je in highlighting. In na yi highlighting, so a na uku in na zo har ila yau ƙarƙashin wannan ɗin, zan iya zaɓen ainihin Roman numerals da nake so. Ga Roman numerals nan masu capital letter, ga ABCD nan in su nake so in je da su, ga small letter na ABCD, ga ainihin ABCD wannan masu dot a gaban su, sannan ga ainihin Roman numerals masu small letter. So sai wanda mutum ke buƙata zai yi ainihin wannan. So bari mu ɗauki ainihin wannan sai mu saka. So bayan mun sa wannan Roman numerals ɗin, za ku tadda a numbering ɗinmu ga yana ainihin shi ma ya yi numbering yadda muke buƙata. So abu na gaba har ila yau, wannan idan na yi highlighting, bari in highlighting, sannan in je ainihin wannan ɗin, ina zuwa abin da za mu iya gani, ga na ɗauki wannan ABCD ɗin, ga nan na saka masa. To ABCD ɗin za ku da kala kala ne, akwai ainihin wanda za ka iya zaɓa wanda ya sha bamban da ɗayan nasa da ke ƙasa. Saboda haka wannan kusan na ƙarshe har ila a numbering, idan muka je gabaki ɗaya za mu iya duba ainihin me muke so na capital letter ne, sai mu iya sa masa numbering. So wannan na ga bidiyo ban so yayi tsawo, in Allah ya yarda za mu tsaya a nan wajen. A darasi na gaba insha Allah za mu ci gaba daga ainihin ƙarƙashin paragraph. Idan muka ƙarasa abubuwan da ke ƙarƙashin paragraph insha Allahu, sannan mu ga me za mu yi a gaba. Da fatan Allah zai mana albarka a cikin ainihin wannan darasi da muke yi gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.